Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai dai neman duniyar nan sun yi amma ko mai kama da su ba su gani ba. Nan fa hankalinsu ya tashi don kaf unguwar sun zagaye ta amma ba wani labari. Gaba ɗayansu hankali a tashe suka nufo gida, wanda zuwansu ya yi daidai da shigowar motar su Dad unguwar. Ganin motar ya sa suka dakata da shiga gidan har suka ƙaraso. Tunda suka fito daga motar su Abdulharis ke bin su da kallo. Gani yadda lokaci ɗaya suka fita hayyacinsu ga wani uban zufa da suke yi duk sun yi wujiga-wujiga. "Lafiya Daddy?" Cewar Abdulrahim ba tare da sun ba shi amsa ba. Abba Kamal ya ce ku biyo mu. Inda suka shiga gidan a sukwane, tsabar ruɗewa ya sa suka bar motar a nan bakin gate ba tare da sun kula ba. Hajja na ganin sa haka ta miƙe tsaye da sauri ta ce lafiyar ku kuwa? Shiru sun kasa ba ta amsa, kallonta ta mayar ga su Abdulrashid ta ce ina yaran ko ba ku gansu ba? Jinjina mata kai alamar i ba su gansu ba. Hannu Hajja ta ɗora a kai za ta fara kuka, da sauri Daddy ya ce kwantar da hankalinki Hajja. An gansu sai dai sun ɗan samu hatsari ne mun kai su asibiti amma da sauƙi. Zuwa anjima ma za su sallame su. Ko da jin hakan sai kowa ya ɗauki salati, nan fa Hajja ta rikice akan sai an kai ta ta gansu. Da ƙyar suka lallaɓa ta akan ta yi haƙuri tunda an jima kaɗan za su dawo, da ƙyar ta haƙura. Fita Alhaji Ahmad ta yi bayan yi wa sauran inkiya da su biyo shi. Fat ɗin shi ya nufa suna su matan suka nufa, ko da suka shiga sun tarar da shi sai Safa da Marwa yake yi. Zama yaran suka yi suka zuba ma iyayen nasu idanu don sam ba su gamsu da yanayinsu ba. Kallo ɗaya za ka musu ka fahimci ba a hayyacinsu suke ba. Alhaji Ibrahim ne ya gyaran murya ya dubi yaran ya zayyana musu duk abin da ke faruwa. Gabaki ɗayansu sun shiga ruɗani. Ba ma kamar Abdulharis, lokaci ɗaya ya birkice cikin tsananin ɓacin rai da fushi. Ya fara sambatu yana zage-zage kamar taɓaɓɓe. Dafa shi Abba Kamala ya ce kwantar da hankalinka Abdulharis. Wannan abin yana buƙatar nutsuwa don a san yadda za a ɓullo al'amarin. Amma wannan zuciyar ba taka ba ce. Sannan ba ma son iyayenku mata su ji, musamman Hajja. Dole a yau ba sai gobe ba za mu san abin yi. Da ƙyar Abdulharis ya yi shiru, nan take kuma sai ga hawaye shar a kan fuskar shi. Dukkaninsu ba ƙaramin mamaki suka yi ba, ganin hawayen jarumin namiji kamar Abdulharis wanda tun yana yaro abu ne mawuyaci ka ga hawayen shi bare yanzu. Wannan ya tabbatar musu da lallai duk yadda aka yi shi ma yana son ta. Dan sun hango tsantsar kishi a tare da shi wanda ko shakka ba sa yi, shi ne abin da ya sanya shi hawaye. Waya Daddy ya ciro ya kira wayar Malam Yahaya, sun jima suna magana kafin ya kashe wayar. Kasancewar sallar magariba ta gabato ya sa ya ba su umarnin su je su yi sallah sannan su je asibiti. Ya san kafin lokacin su Bili sun farka, yana so ya tambaye su ne don tabbatar da zarginsu. Bayan sun fito daga masallaci ko gidan ba su koma ba suka ɗau hanyar asibiti. Lokacin da suka je sun tarar da su Hanifa sun farka sai kuka suke yi duk lallashin da ma'aikatan ke musu akan su yi shiru. Amma ina, kamar an ce su ƙara su ƙara. Ganin hakan ya sa suka yanke shawarar yi musu wata allurar baccin, sai gashi Allah ya taimaka su Daddy suka iso. Suna ganin iyayen nasu da gudu suka zo suka rungume Daddy suna ci gaba da kuka. Jan su Daddy ya suka koma cikin ɗakin, zama suka yi yana riƙe da su. Nan fa ya shiga tambayar su, da ƙyar cikin shashshekar kuka suka gaya mishi duk abin da ya faru. Gabaki ɗayan suka ɗauki salati da sallallami, ciki kuwa har da Malam Yahaya da isowar shi kenan ya tadda wannan tashin hankalin, wanda sai a lokacin su kansu suka san da isowar shi. ‘Yan samarin kuwa gabaki ɗayansu a hargitse suke, Abdulharis kuwa idon shi ya kaɗa ya yi jazir. Yayin da jijiyoyin kan suka tashi ba abin da yake yi mashi amsa kowa a kunne sai cewar da aka yi, wai aljanin ya ba wa Huduriya hannu ita kuma ta ɗaura nata a kai. Babban damuwar shi shine a ina take yanzu, me yake aikata mata. Wannan tunanin ya haddasa mishi tsananin faɗuwar gaba wanda har sai da ya yi baya kamar zai faɗi. Da sauri Malam Yahaya ya riƙo shi tare da cewa ka kula fa sannan ka dawo cikin nutsuwarka. Tabbas lokaci ya yi da za mu nuna ma wannan aljanin tabbas mu 'yan adam mun fi su daraja. Lokaci ya yi da za mu yi fito na fito da shi, lokaci ya yi da zai san ja da baya ba tsoro ba ne. Tabbas a wannan karan ba zai sha ba. Duk da likitocin ba su so ba, haka suka rubuta wa su Bili takardar sallama saboda Daddy ya kafe akan a ba su sallama kawai. Gabaki ɗayansu suna shiga motocin suka ɗauki hanyar gida a hargitse.
Daga Hajja har matan gidan fitowa suka yi da sauri jin dirin motocin su Dadi don duk sun shiga damuwa. Ganin har dare ya yi amma ba su dawo ba. Ganin hakan ya sa Malam Yahaya ƙin fitowa, kasancewar motar mai baƙin gilas ce ya sa ba wanda ya kula da shi. Umarni ya yi wa Alhaji Ibrahim a kan ya juya ya mayar da shi gida, sannan a ja wa yaran kunne. Kar wanda ya yi wata magana a kan Huduriya, in sun tambaya a gaya musu cewa ita tana asibiti, sai zuwa safiya za a sallame ta. Haka kuwa aka yi. Bayan su Abba Kamal sun fita, Alhaji Ibrahim ya juya kan mota ya fara tafiya. Ya ƙara fita. Da gudu yaran suka je suka rungume iyayen nasu. Hajiya Mariya ce ta fara magana ta ce, "Ke Hanifa, ina 'yar uwar taku take ne na gan ku ku kaɗai?" Wannan tambayar ita ta ƙara raunata zukatan, suka ƙara fashewa da kuka. Dadi ne ya amshe zancen da cewa tana asibiti, ita sai zuwa safe za a sallame ta. Allurar baccin da aka mata ne har yanzu bai sake ta ba. Dukkansu ba don sun yarda ba haka suka juya, kowa ya nufi fat ɗin shi jiki a sanyaye. Sai Hajji aka bari tsaye ƙiƙam ta kafa wa Dadi ido. Ganin hakan ya sa sam ya kasa haɗa ido da ita, sai kame-kame yake. Ɗago idonka ka dube ni, Amadu. Ɗagowa ya dube ta amma sam ya kasa cewa uffam. Ban yarda da bayaninka ba, gaya min gaskiya, me yake faruwa da Zainab? Ɗagowa ya da sauri ya dube ta don bai taɓa jin ta faɗi sunan Huduriya na gaskiya ba sai yau. Kasancewar haka ne sunan surukarta, wato kakarsu, mahaifiyar babansu. Tun ɗazun ina ji a jikina akwai abin da ya faru da yarinyar nan. Ban ƙara tabbatar da zargina ba sai yanzu da kuka zo da ‘yan uwanta amma ita babu ita. Ka gaya min, ni mai imani ce, na yi imani da Allah, na yi imani da ƙaddara mai kyau da akasin haka. Amma tabbas wani abu ya faru da Huduriya. Ƙwallo tausayin mahaifiyar shi ne ya tayar mishi a ido da kuma tausayin kansu. Shi kanshi ya sani ba ƙaramin so Hajja ke yi wa Huduriya ba. Kasa magana ya yi sai hannunta kawai da ya ja suka nufi fat ɗinta. Abdulharis da ke laɓe a wajen yana sauraron su bai san lokacin da hawaye suka wanke mishi fuska ba. Ɗago hannuwan shi ya sama tare da furta, Allah kai ne Allah, Allah ka yi mana maganin wannan musibar. Allah ka taimake mu ka kawo mana ƙarshen wannan azzalumin. Juyawa ya ƙarasa fat ɗinsa yana tafe yana rangaji kamar ɗan maye tsabar yadda yake cikin damuwa. Zama suka yi sannan ya gayyato duk wata jarumtar shi ya mata bayanin duk abin da ke faruwa da kuma irin matakin da suka ɗauka. Duk dauriyar Hajja sai da ta yi kuka, yayin da Alhaji Ahmad ya ci gaba da ƙarfafa mata zuciya har ya samu ta rage damuwar. Ya jima sosai a wajenta kafin ya mata sallama ya nufi nashi ɓangaren. Ita kuwa Hajja alwala ta ci gaba da jera salloli tare da kai ma Allah kukanta da addu'ar Allah ya tsare Huduriya a duk inda take. Barka da safiya, Daɗin Siraj, yauwa momin yara, ya jikin Amra? Ta ji sauƙi sosai don lokaci ta farka a hayyacinta ta farka. To alhamdulillah, kira ta ta zo ta karya. Wanka take yi, tana zuwa. A firgice ya sauko daga saman kamar zai faɗi, lokaci ɗaya kamannin shi sun sauya, duk ya rame ya susuce kamar ba Siraj mai tsananin ji da gayu da tsafta ba. Amma yau shi ne sanye da kaya kwana 2 bai canza ba, duk ya zama wani iri. Sai sam bai kula da su ba, direct hanyar barin falon yayi, kamar daga sama ya ji muryar Dad yana buga mishi tsawa. Kai Siraj, ina za ka je a haka kuma da sassafe? Kai da ko cikakkiyar lafiya ba ka da. Dad, zan tafi gidan su Huduriya ne, ina ji a jikina wani abu mara daɗi ya faru da ita. Please Dad, kar ka hana ni. Ya maganar kamar zai yi kuka. Daga Dad har Mom kallon mamaki suke mishi ganin abin nashi babba ne. Har yaushe suka yi sakacin da ya kamu da irin wannan soyayyar da bai ƙi ya rasa ranshi ba akan wannan yarinyar. Lallai ya zama dole su tashi tsaye kar suna ji suna gani su rasa tilan ɗansu. Siraj, yanzu kai har ka isa ka yi jayayya da hukunci na? Ba na gaya maka ka fita harkar yarinyar nan ba? To wallahi zan yi mugun saɓa maka in baka fita idona ba. Shashashan yaro kawai wanda bai san inda ke mishi ciwo ba. To ka sani ƙasar ma za ka bari don na yi magana da ɗan uwana, za ka koma can Canada da zama. Har sai wannan ƙurar ta wuce. Ba zan juri wannan shashancin ba. Wani ƙaton abu ne ya ji ya tokare mishi maƙoshi kafin wani duhu ya ziyarci idanun shi ɗif, ya ji komai ya tsaya mishi. Ba su ankara ba sai gani suka yi ya yi baya ya faɗi a sume. A guje suka yo kan shi suna ihun kiran sunan shi. Wannan ihun ne ya fito da Amra ita ma a guje. Sai da Malam Yahaya ya bari sun karya da safe sannan yake sanar ma da Hajja duk abin da yake faruwa. Tabbas ba ƙaramin ruɗewa Hajja ta yi ba. Duk wanda ya ganta a wannan halin sai ya tausaya mata. Son Huduriya kaɗai take gani. Son Huduriya kawai take son ta gani ta ji daɗi, ita take kallo a matsayin ɗanta Sulaiman da kuma tilan ‘yarta Hafsatu. Shi kanshi ya yi mamaki yadda gabaki ɗaya ta ɗaga hankalinta, don ya san ta da kara, duk abin da ke faruwa ba ta nuna damuwarta a fili.
Sai dai Hajja, amma a yau ya kula haƙurinta ya ƙare. Da ƙyar ya lallaɓa ta tare da ba ta ƙwarin gwiwa a kan shirin da suke yi, inda ya nemi ta je wajen Hajja ta taya ta zama da lallaɓa ta, don ya san ba ƙaramar damuwa za ta shiga ba. Su kuma za su haɗu ne su je wajen Malam Sani don su san yadda za su ɓullo ma al'amarin. Haka nan ta danne zuciyarta ta shirya ta nufi inda 'yar uwarta take. Zuciyarta na bugu, tana tunanin a wane hali za ta tarar da 'yar uwarta a wata duniyar, a wata nahiyar ta duniyar aljanu. Tafiya suke yi a kan iska hannuwansu sarƙe da na juna, duk inda suka gifta aljanu ne sai zubewa suke suna kawo gaisuwa ga magajin sarkinsu. Waje ne mai matuƙar ban tsoro da al'ajabi, sam bil'adama ba zai iya kallon wannan wajen na minti ɗaya ba, ba tare da ya zauce ba. Ita kanta Huduriya don an ɓatar mata da hankali ne sam bata san ko ita wace ce ba. An yi mata ado na kece raini irin nasu na aljanu cikin shigar jajayen kaya. Wata doguwar riga ce irin wadda ake ma amare irin mai ja har ƙasa ɗin nan. To sai dai tata akwai bambanci sosai don an yi ta da wani irin tsawo. Tana tafe, maimakon rigar ta ja a ƙasa a'a sai sama take tashi kasancewar dukkansu a sama suke tafiyar. Daga baya kuma an yanke bayanta sosai wanda duk rabin bayanta ana gani. Wannan shi ya bayyanar da wannan hatimin da aka haife ta da shi ya fito raɗam a bayanta. Wanda tun da ya ɓace lokacin da take jaririya bai ƙara bayyana ba sai yau. Wannan hatimin ba na komai ba ne sai tambarin masarautarsu wanda duk matar da za ta zamo suruka a gidan, to tabbas sai an zana mata wannan hatimin a bayanta. Wannan al'adarsu ce. Shi ya sa ba ƙaramin fama aka sha ba a lokacin da Sarki Zulam mahaifin Al-Sultan ya ce ba zai auri bil'adama ba, don ba lallai jikinta ya iya ɗaukar wannan hatimin ba. Idan kuwa aka zana mata, to a cikin biyu za a yi ɗaya, ko ta rayu ko ta mutu. A haka kuwa Al-Sultan ya yarda aka mata zanen tun tana cikin cikin uwarta, wanda hakan ya yi matuƙar girgiza su da ba su mamaki ta yadda aka yi har wannan zanen hatimin ya iya zama a jikinta. Tun daga lokacin mahaifin Al-Sultan ya ba wa Yarima Al-Sultan goyon baya a kan Huduriya 100% a cewar shi, 'yar baiwa ce. Har ƙasa suka zube a gaban Sarki Zulam inda yake dafa kansa alamar sanya albarka. Amma ita Huduriya lokacin da hannun shi ya sauka a kanta wani irin shocking ta ji, wanda ya sa ta zabura ƙiris ya rage ta ambaci sunan Allah amma kash, lokaci ɗaya sai komai ya sake ɓace mata. Wani mushrikin murmushi Al-Sultan ya yi don ya fahimce ta tsaf. Waje na musamman suka zauna a kan wasu irin kujeru masu siffar tsuntsu da aka yi su da zallar zinare sai walwala suke yi. Yayin da bayansu bayi ne aljanu cikin shiga mai matuƙar ban tsoro, kasancewar dukkaninsu a ainihin siffarsu ta aljanu suka bayyana. Ba wanda yake da siffar bil'adama sai Al-Sultan, kasancewar ya fi ra'ayin siffar mutum saboda masoyiyar shi. Dukkaninsu da suke wajen duƙawa suka yi suka yi musu sujjada kafin daga baya aka fara shagulgula irin nasu. Biki ne ake yi na murnar zuwan Gimbiya Huduriya matar Yarima Al-Sultan magajin masarauta. Wuni biyu suka yi suna wannan shagali ba ci ba sha. A wannan lokacin Huduriya ta fara galabaita. Kasancewar jinsi ba ɗaya ba, amma kasancewar ba a hayyacinta take ba ya sa ba ta fahimtar komai, ba ta gane komai ba sai a wuni na uku ne sannan suka dakatar da shagalin, yayin da kowa ya fara watsewa. Riƙe hannunta ya yi nan take suka ɓace ɓat kamar walƙiya sai ga su a wani ƙasurgumin daji mai matuƙar duhu, tsaunuka tare da manyan bishiyoyi. Daji ne tsafaffe wanda ko aljani bai isa ya shiga cikin shi ba. Al-Sultan da mahaifin shi tare da kakan shi, kasancewar dajin yana kusa da fadar kakan shi ne, daji ne mai matuƙar hatsari wanda ko aljani ya gifta da cikin shi sunan shi nama bare mutum. Shi ya sa ba wanda yake shiga cikin shi sai da izinin mutanen nan guda uku. Wani iska ya hura mata sai ga ta ta wuntsule a wajen ta fara sharar baccin wahala da yunwa, yayin da shi kuma ya juya ya yi tafiyar shi. Zaune suke a gaban Malam Sani bayan sun gama kora mishi duk abin da yake faruwa, tabbas shi ma ya shiga tashin hankali. Nan take ya fara kiran sunan Markasiya kasancewar ta ba shi wannan damar a duk lokacin da yake neman taimakonta. Jin sunan da ya ambata ya sa cikin Abba Kamal juyawa, wanda duk wanda yake wajen sai da suka ji ƙugin da cikin shi yake yi. Wani yawu ya haɗiye da ƙyar lokacin da ya arba da wani hayaƙi da ke shigowa zauren. Nan take ya ji zawo na neman ƙwace mashi, haka dai ya yi ta maza ya danne shi don kar a yi abin kunya, kasancewar har da su Abdulharis aka zo. Lokacin da wannan hayaƙin ya yi yawa ne Abdulrahim ya fara magana yana cewa wai ta ina wannan hayaƙin ke fitowa ne? Buɗe baki Abdulrashid ya yi da niyyar magana don shi ma ya fara jin takaicin hayaƙin. Amma me? Sai gani suka yi ya fara rikiɗa zuwa mutum.
Ai wata sufa da Abdulrashid ya yi kamar walƙiya sai gashi ya bi ta kansa Abba Kamal ya yi waje a guje. Yayin da Abdulrahim ma ya wuntsula ta baya sai gashi a cikin wata ƙatuwar tukunya wadda ke ajiye a cikin zauren. Wadda malam yake wasu ayyuka a ciki tare da zindima wani uban ihu wanda ya ƙara firgita Abba Kamal. Sai dai shi ya kasa ko da motsi ne. Abdulharis kuwa ido ya zuba wannan hayaƙin don zuciyar shi ta gama ƙonewa, sam baya jin wani tsoro. A tunanin shi ma ko aljanin ne ya zo, amma me, sai ga Marƙasiya ta bayyana a siffarta ta mutum kuma mace. Gaisuwa ta kawo ga Malam Sani tare da Malam Yahaya, kallonta Malam Sani ya yi. Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu tare da furta, na san duk abin da yake faruwa. Kuma Arɗo yana kan hanyarsa ta zuwa nan, don haka ku bari ya ƙaraso, tabbas akwai yadda aka yi. Sai dai akwai hatsari sosai. Subhanallahi Abdulrahim, me kuke yi haka ne, a haka za ku ƙwato 'yar uwar taku? Kar ku ba mu kunya mana, cewar Malam Yahaya cikin mamakin abin da suka yi. Tunda dama sun san irin wannan za ta iya faruwa tunda sun san matsalar ta shafi aljanu. To me na firgita akan abin da dama can ka san za ka fuskanta? Dukkansu jiki a sanyaye suka dawo cikin zauren. Dukkaninsu bayan Daɗi suka je suka zauna wanda har lokacin jikinsu bai daina rawa ba. Ba su wani jima ba har da ya yi sallama ya shigo, dukkaninsu miƙewa suka yi tsaye don girmamawa suka fara gaishe shi. Yau ma a cikin shigar shi ta Fulanin asali yake. Kayan saƙi ne a jikin shi sai wannan sandar tashi wadda kana kallon ta ka san ba sanda ce kawai ba. Dole akwai wani abu a tattare da ita. Ya sanya hula ita ma ta saƙi ce sai takalmin fata, kallo ɗaya za ka mishi ka san cewa tabbas ran shi a ɓace yake. Idanun shi ma sun nuna hakan. Shigowar da ba ƙaramin ƙara razana 'yan samarin ya ba, a zaton su ko shi ma aljanin ne. Ko don yanayin shigar shi, ga shi tsoho tukub sai farin gemun shi mai shegen tsawo wanda shi kaɗai ya isa su zargi cewa ko shi ma aljani ne. Wannan karon ma Abdulharis ya ɗan sha jinin jikin shi don sosai tsohon ya yi mashi kwarjini wanda ko kallon shi ya kasa yi sosai. Bayan sun gaisa ne har da ya zauna tare da tanƙwashe ƙafafun shi ya zuba ma ƙofar shigowa zauren ido. Ganin hakan ya sa Malam Sani ya san cewa lallai akwai wanda Arɗo ke jiran isowar shi. Hakan ya sa ya yi shiru bai ce komai ba. Su ma su Daɗi ganin hakan ya sa suka yi shiru suka zuba musu ido suna jiran cewar shi. Kamar daga sama suka ringa jin wani irin ƙugi na iska, wata iriyar guguwa tana tunkaro su da tsananin ƙarfi. Dukkaninsu a wannan karon sai da suka razana don yadda guguwar take neman yin sama da rufin ɗakin. Sun jima a haka tukun iskar ya fara rikiɗa yana haɗewa waje ɗaya, sai da ya gama haɗewa waje ɗaya sannan ya rikiɗe ya koma wani wargajejen aljani mai matuƙar girma, faɗi da tsawo, sai ɗan mitsitsin kanshi kamar na jariri. Bayyanarsa ke da wuya mutanen wajen suka firgice suka gigice, nan fa aka fara in ba ka yi ba ni waje. Wannan karon kam ta yi tsamari don hatta Daɗi da Alhaji Ibrahim da rarrafe suka fara neman hanyar tsira. Abba Kamal da Abdulrashid kuwa tuni sun zube a wajen a sume, yayin da Abdulharis da Abdulrahim tuni suka koma bayan Malam Sani, suka maƙalƙale shi kamar za su raba shi gida biyu. Malam Sani da Malam Yahaya kuwa ba wanda ya razana a cikinsu sai ma jan carbinsu da suke yi, to bare kuma Oga Arɗo da ya tsira wa aljanin ido kamar zai make shi. Cikin tsawa ya ce, Dumbu, sau nawa zan gaya maka ka daina zuwar min a irin wannan siffar matuƙar ina tare da baƙi? Yanzu ji yadda ka firgita su, me amfanin hakan? Cikin wata ƙatuwar murya mai kama da an buga ganga ya ce, a yi haƙuri ya shugaba, kuskure ne. Ka san ni da shegiyar mantuwar tsiya. Tsaki Arɗo ya yi kafin ya ce, me ka gano mana a can? Tsu ya yi sai ga shi ya koma saurayi sa'an su Abdulharis kafin ya shigo cikin zauren ya zauna. Magana Arɗo ya yi wa su Daɗi a kan su yi haƙuri su dawo su zauna. Haka suka dawo suka zauna sai share gumi suke yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.